Abu guda biyu ne.
Na'am.
Na farko, mu duba tasirin mai da demokradiyya in an yi yaƙi. Ai in aka shiga yaƙi ma tun farko, ita kanta demokradiyyar Najeriya ba za ta tabbata ba. Dalili shine Tinubu dai yanzu yana tribunal.
Ana shari'ar zaɓe.
Ana shari'ar zaɓe. Watan gobe in Allah ya ara mana rai da lafiya, za a yanke hukunci. Hukuncin nan ni dai Allah ya san da shi kaɗai na dogara, ban dogara da wani tribunal ba, saboda mutanen da za su ba wa mutumin da bai tsaya zaɓe su ce ya ci zaɓe, mutum fa bai tsaya zaɓe ba, suka ce ya kai kotu suka ce ya ci ba wai na yi imani da su ba ne. Na yi imani cewa dai Allah ba abin wasa ba ne. Kaga idan Tinubu ya shiga yake gaba dai gaba dai, da an ce an fara yaƙi, an shiga state of emergency a cikin ƙasanmu, magana tribunal ta kau.
Dole a dakata.
Dole a dakata har sai ran da yaƙi ya ƙare. Kaga kenan yana ɗaya daga cikin dalilan da isa Tinubu yake gaba dai gaba dai gaba dai a tafi a yaƙi. Ni a tunanina.
Don a sa da bai a yi da baibiya ga shari'ar da ake yi.
Haka Jonathan ya dinka yi. Aka dinka sa state of emergency wata shida wata shida, sai da Allah ya taimake ni, Allah ya taimaki Najeriya, su Tambawal suka tsaya har da tsallaka katanga suka je suka tsayi da state of emergency, sannan aka zo aka samu aka yi zaɓe. To mu ba mu manta da wannan ba. Maganar tribunal tana ɗaya daga cikin dalilan da isa Tinubu yake so a tafi yaƙi.
To sai magana ta biyu.
Yawa, magana ta biyu shine idan ka ji akwai magana ƙabilanci da ƙiyayya da ake wa arewa, saboda sai ka ɗau maganar da Bolaji Akinyemi ya ce.
Kamin mu kai ga arewa, hajiya, shin wannan yaƙin idan ma an yi shi zai iya dawo da demokaradiyya Nijar?
Ba zai dawo da demokradiyya ba.
Domin idan misali masu masana suna cewa idan yanzu babu yaƙi, yana yiwa sojojin Nijar su ce to sun ba kansu wata 6 za su dawo da demokaradiyya.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan aka fara yaƙi, ba yadda za a yi ana yaƙi kuma a ce a yi zaɓe Nijar.
Ai shine magana da nake faɗa maka. Kuma duk waɗanda suke cewa a tafi yaƙi, waɗanda suke kama karya ne fa a cikin ƙasashensu. Saboda haka abin da suke so su ma a daɗa dawwamar da kama karya, su su ci gaba da mulki, ƙasashen su duk su mutu.
Wasu kuma na jin kamar suna jin tsoro ne ke hajiya.
A'a, tsoron
Ganin cewa an yi juyin mulki a Burkina Faso, a Mali, a Gini, yanzu gashi ya zo Nijar, suna ganin kamar in an bi daga-daga na ƙurya kasha-kashi.
Na yadda akwai wannan tsoron. Amma ita Najeriya bai kamata ta ji wannan tsoron ba.
Me yasa?
Maganar yawwa, abin da isa Najeriya bai kamata ta ji tsoron za a yi mata juyin mulki ba, dan ba za a yi mata juyin mulki ba. Abin da ke janyo juyin mulki sai idan soja baya cikin siyasa. Duk sojojin Najeriya.
Wannan zargi ne, hajiya.
Ba zargi ba ne, don saboda idan ka ɗauka, in ka ɗauki ƙasashen South South misali, a kudu maso Da kudu maso gabashin Najeriya, duk lokacin da za a yi zaɓe sojoji ake aikawa suna ta'addanci, suna kama karya.
Kudu maso kudu, ta Najeriya.
Mu nan arewa inda muke da ba mu da bindigogi da abin nan, sai a aiko mana da 'yan sanda. Saboda haka jami'an tsaron kuma, idan kai tunanin bankarin da ake sata mai, Ba wanda ake sata ɗanyen mai kamar sojoji.
Satan ɗanyen mai. Duk shi ma zargi ake, har yanzu ba a kama ba.
A'a, an kama, an yi bincike, amma binciken an ɓoye. An ɓoye saboda lokacin Buhari an yi binciken sojojin Najeriya, kuma bincike ya nuna suna da laifi. Buratai akwai gidajensa da aka ya ce ai ba shi bai ce gidaje ba nasu ba ne na Dubai, cewa ai na matansa ne.
Eh to hajiya, wannan yanzu dai ke shi Buratai ba baya cikin mulki yanzu.
A'a, to ma, a'a, ina zuwa. Ina zuwa. Ina maganar da nake faɗa, ai da Buhari da Tinubu wato coin ɗaya ne.
Kaman kwabo ne haka.
Kaman kwabo ne.
Eh, mai gaba da baya.
Ko kwandala, amma nan sarki, nan ɗamara. To amma kwabo ne. Saboda haka da Tinubu da Buhari kwabo ɗaya ne mai fuska biyu. Ka gane, ba wani bambanci tsakanin mulkin Buhari da mulkin
Iyaka nan kan sarki ne nan.
Nan kuma ɗamara. To ba shi kenan ba, amma dai kwabo ne. Saboda haka su maganar a tabbatar da ba dan haka ba ne, dan interest in kansu ne. Ka gane? To sai kaga na yi maka zancen tribunal. Sai na kawo maka kuma zancen shin menene ribar?
Yawwa, idan an yaƙin ma me riba?
Idan ma an Menene riba? Su 'yan ƙasashenmu da mu da Niger, Da Najeriya.
Najeriya.
Ai ba wanda za a halaka sai arewacin Najeriya da ita Nijar ɗin kanta.
No, da Nijar da arewacin Najeriya, jihohin arewa.
Da jihohin arewa.
Musamman masu makotaka.
Ai ƙasar gaba ɗaya sai ta tsunduma. Ƙasar gaba ɗaya, don abin da ya sa in ka ɗau misali, ka ɗauka tun daga Kebbi har zuwa Borno. Ka gani? Kusan duk suna makotaka da Nijar. In ma ba sa yi, akwai makotaka ta hanyar cinikayya. Yanzu yau Kano misali in ka ɗauka, an yi asarar biliyoyin naira daga
Saboda rufe iyakar ƙasa
saboda rufe iyaka. Kuma rufe asarar nan ba fa Hausa ne kaɗai suka ba. Ƙasar Ibo, dukkan spare part ɗin da suke siyarwa da dukkan abubuwan da suke siyarwa wanda ake fita da su ƙasar waje, daga Kano ake fita da su ana wucewa da su cikin Saboda haka kaga ba arewa ce kaɗai ta asara ba.
ta Nijar.
Kuma maganar abinci, kaga bana daman da yawa ba a yi abin nan ba. Saboda 'yan ta'adda sun hana To, suka hana mu noma, ka gane cewar shanunmu daga can suke zuwa, akuyoyinmu daga can suke zuwa, tumakanmu daga can suke zuwa, kifi duk daga nan ike zuwa.
Sun hana noma.
Mu kuma muna ɗiban abubuwan masarufi suna wucewa. To waye asara? Arewa ce ta yi asara. To banda haka, wai mutane mun san cewa daman ƙasa ɗaya ce Turawa suka raba mu, amma maganar ita ce, idan ECOWAS ko sojojin Najeriya misali kuka je kuna sa bomb a Niger, a Maradi, a Zinder, a ina, ka gane? To
Amma wasu na ganin ai ba wajajen ba nan za su je kai tsaye ne.
Ai ba su isa su je Dan Rasha ba, to ta ina za su bi?
Ya mai za su je.
Ta sama za su bi? In ma ku kun bi ta saman, su kuma ta ina za su biyo?
Ta ƙasa.
To in aka biyo ta ƙasa, in kuka fara sa musu bama bamai, bama baman su su ma a Kebbi za su fada, a Sokoto za su fada, a Zamfara za su fada, a Yobe za su fada, a Katsina za su fada.
Da Kano da Jigawa.
Da Kano da Jigawa. To wannan tunanin ne fa ba a yi. Wai da muke cewa ƙasa ɗaya ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ai dan ko in ba kai ba dan Allah ba, ka yi dan kanka.
Tabbas.
To idan su ma suka fara harbi, ai mu za su harba. To ka faɗa min, na faɗa muku 'yan Najeriya, 'yan arewa, cewa Tinubu ba shi da ajanda ma arewa. To amma abin da isa bai faɗa ba a wannan lokacin, yanzu ya fito fili. Saboda tun farko in ka ɗauka ko magana ƙarin mai da haka yi, ba mai raunin da ya wuce arewa. Mu ne muke cikin talauci na ƙarshe. To saboda haka wannan talauci na ƙarshe, gashi an yi maka ƙarin mai, ba abinci, kaza kaza, yanzu kuma sai a tsunduma ka cikin yaƙi.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.